Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizullah na garin Huntuwa da kuma garuruwan da ke kewayen Huntuwa, haka kuma Sokoto da dukkanin garuruwa, ko in ce ƙauyukan da ke kewayen Sokoto, da haka kuma Zamfara da dukkanin garuruwan da ke kewayen su, haka kuma birni a Kebbi da dukkanin garuruwan da ke kewayen su. Kuma makasudin wannan hitowa tamu tana da alaƙa da abin da ya faru a shekarar musulunci ta shekara 61 ga jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Imam Hussein alaihi salam, inda aka tare shi a dajin Allah ta'ala a inda yanzu ake ce ma Karbala, duk da yake a wancan lokacin ma shine sunan, wato a ƙasar Iraki ta yanzu ɗin, inda maƙiya Allah suka yi ta kan shi da dawakai, kusa ana iya cewa da shi da iyalan gida da kuma mutane ne da ba su gaza mutum 72 ba, amma mutane maƙiya mahara waɗanda suka kewaye shi kusan 30,000 suka zagaye, suka kuma yi kisa irin kisan gilla wanda a tarihi ba a taɓa gani ne ba. To daidai rana mai irin kama ta shekara ta 62, ranar 10 ga watan Al-Muharram, yanzu dama mun hito da zimmar kwanuka 40 wanda su kuma suna cika ya zuwa Laraba. To wannan hitowa tamu tana alamta nuna alhininmu, damuwanmu, jimaminmu da abin da ya faru ga jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalan gida ne, wanda muna tattakawa na zuwa ga inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddari za mu tsaya. Fatanmu da nan da har ma a cikin babban birnin tarayya za mu taka inda za mu zo ya zama cewa mun saurari jawabai waɗanda dai alhamdulillah dukkanin mu muna cikin ƙarƙashin inuwar jagoran mu Sheikh Ibrahim Yakubu, wanda kamar bisa ga iko Allah Tabaraka wa ta'ala mun karɓa mu kira ne da muke da kuma lura suwa ta damuwa abin da ya shahi iyalan manzo damuwar mu. Kuma duk lokacin da irin wannan abu ya hito, muna hitowa ga abu ɓangare biyu. Na farko, mu yi jimami mu kuma nuna damuwanmu da kulawanmu, tunda manzo mai tsira da aminci Allah ya tabbatar da wanda bai damu da al'amarin mu bai tare da mu. Na biyu kuma ya zamanto cewa zamanin da muke ciki, al'ummar da muke ciki, su ma su kalli irin wancan abin da aka yi, mu yi sanarwa su sani. Mun san wasu sun sani, wasu ba su sani ba, amma muna so su ɗauki darasi daga abin da ya faru a wannan hilin na Karbala na kisan kiyashi, amma sun turbuɗe, Allah Maɗaukakin sarki shi ko ya bayyana. Duk inda an kai irin wannan zalunci, Allah ba zai ƙyale ba. Yau ga ya game duniya gaba ɗaya ana jimamin Imam Hussein. To haka su ma azzalumai na wannan lokaci, yadda waɗancan
Ali da Fatima Ummu Zaria babu Ali da Fatima Ummu.
hakan Dan Muawiya ga wannan aika-aika da ƙoƙarin turbuɗe hasken musulunci, to Allah sai ya tabbatar da hasken musulunci ko da ko
To, algafata malam, da yawa wani lokaci gwamnati ba ta son irin waɗannan al'amura da kuke gabatarwa. Ban sani ba, zuwa yanzu akwai wani kira da kake yi wa ita gwamnati da kuma su al'umman da suke yin wannan taro don tunawa da jikan manzon Allah da
To zan fara da al'ummar da suke shi wannan taro dai, mu kyautata niyya, mu sa ikhlasi, mu fahimci cewa hitowar mu tsakani da Allah mun hito domin alamta juyayinmu da damuwarmu ga abin da ya sami jikokin manzon Allah. In muka yi haka, za mu samu cikakken lada. Ɓangaren gwamnati ita kuma dama kamar abin da muka saba, mukan ja kunnen ta mu nanata mata, saboda takiraran wa miraran sun saba irin waɗannan tarurruka, sai su nuna ba su so, amma ko ga ƙa'idar su ta tsarin mulkin ƙasa babu inda muka taka ƙa'ida. Muna da dama, constitution ɗinsu ya ba da dama ta ka hito ka yi ilani, ka bayyanar da abin da damuwarka ko farin cikinka, mutum guda ko group na jama'a, kuma ma har inda ƙasa ta wadda aka san 'yancin kai, a baka kariya ga wannan nuna damuwar taka ta farin cikinka da za ka yi ga wani abu. To amma nan gaskiya ana samun akasi. Saboda haka abin da muke gaya ma azzalumai, mu dai addinin mu wanda Allah ya kawo mu duniya mu yi, babu wani batun bari ko sassafta. Za mu ci gaba da yi, su yi nasu, mu mu yi namu. Allah na tsakiya yana gani, kuma Allah zai kasance tare da mai gaskiya.
To, fara wannan tattaki, algafata malam, akwai wani barazana da kuke fuskanta yanzu?
To, yanzu dai so far alhamdulillah muna dai tahi da yake yanzu muka fara, ba a iya yanke hukunci. Ga mu nan dai yanzu muka fara, amma ba wani abu yanzu a yanzu.
To, mun gode, Allah saka.